Wallahi, annabi ya rantsa ya ce wallahi musuluncin nan sai ya yi rinjaye har sai kafirci ya koma inda ya fito. Musuluncin nan sai ya yi rinjaye, za mu zama super power, za mu zama duk duniya ba kamar mu. Shi yasa har yanzu akwai masallaci a Spain wanda daular Umayya ta gina shi shekara kusan 700 zuwa 750 baya. Ƙasar Spain sai da ta shekara 800 hannun musulmi. Kai tana daga cikin ƙasashen ma da gwamnatin cibiyan gwamnatin musulunci ƙasar Spain, kafin a samu lalacewa daga gurinmu kafirai su karɓe. Shi ma yanzu wannan masallacin tunda ba a amfani da shi, aladu da dabbobi ke shiga, sai menene suka mai da shi wurin tourism. Mutanen ƙasar gwamnati ta mai da shi wurin tourism, ana samun da ake cewa kuɗin shiga. Kawai sai aka samu wata yarinya, Allah ya kawo ta, wata yarinya lauya. Kasan Allah yana taimakon addininsa walau bi rajulin kafirin, ko da mutum kafiri ne. Kawai sai ta ɗauki gwamnatin Spain sai ta maka su a kotu, ta ce wannan wuri na musulmi ne, tunda na musulmi ne ba na gwamnati ba ne, ko da musulmi ɗaya ne a Spain a bashi wannan wurin, amma kar gwamnati ta mai da wurin wani ya zama nata, wata rana zai iya zama rigima. Don haka tana so a ƙwace, kotu ta ƙwace a hannun gwamnati ta danka wa musulmi ko shi kaɗai ne a Spain. Kuma aka yi ta maka shari'a ita da gwamnati, ta ɗauki gwamnati ta liƙa da ƙasa, aka hannanta mata takaddun guri, ta nemi musulmi ta danka masu. Allah ka sa ta musulunta. Allah ka sa ta musulunta. Haka Allah yake sha'aninsa. Amma mu wurin ya gagare mu, ƙarna sun ƙwace daga hannunmu, kuma ba abin da ya janyo sai lalacewa. Domin annabi ya ce ƙarshen duniya za ku lalace, ku zama taron tsintsiya ba shara. Haka ya faɗa ingantaccen hadisi. Ce za a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku, a yi ta yadda aka dama da ku. Suka ce amin ƙillatin ya Rasulallah, a wancan lokacin ba mu da yawa ne. Ya ce bal antum kafir, lokacin ne ma kuka fi yawa. Eh, ƙasa Isra'ila da mutum miliyan 6 a Isra'ila, Egypt miliyan 120, Bahrain, Jordan, Syria, ga su kewaye. Duk safiya ana yanka yara, ana jefa musu bom, amma sun kasa yin komi. Taron tsintsiya ba me ba shara. Lalacewa, annabi ya ce za ku lalace. To annabi ya ce za a lalace, kai saka ce ba za a lalace ba? Eh, ta riga ta faru. Bai yiwa a ce ƙasar Misir akwai musulmi kusan miliyan 100, a ce ƙasar Isra'ila su miliyan 6, amma su ta kashe mutane kuma a sa musu ido. Kai malam, ko da ba mu da makami a hannunmu, ko kukan kura muka yi muka faɗa musu, kafin su ƙarar da mu sai mun ƙarar da su. Miliyan 100 wasa ne? Syria musulmi, Egypt musulmi, duk kewayen nan musulmi ne. To amma me, taron tsintsiya ba shara. In an faɗa ba mu jin daɗi, to amma an faɗa ɗin, to ba haka ba ne? A wai mutum ba ka so a faɗi gaskiya? Ko wannan maganar ba haka take ba? Kullum sai an kashe mutane, malam, tsofaffi, yara, mata, kisa. Hatta a ce shugaban ƙasar South Africa arni shi zai fito yana faɗa da su, yana cewa wannan genocide ne, wannan genocide ne, don haka a samo warrant na kama Netanyahu, a kama Netanyahu. Ba fa musulmi ba ne cikin Larabawa ya iya buɗe baki ce a kama Netanyahu, ba su iya faɗi. Arni ne daga South Africa, ɗan kishin ƙasa, ba kishin Islama ba, kuma ya fito ya yi maganganu kuma a majalisa, kuma da sunan gwamnati, kuma ya ƙyamaci abin da Isra'ila take yi. Amma yanzu akwai masallatan da in za ka yi wa'azi, in dai za ka faɗi illa Isra'ila, wa'azin ma ka daina yi. Ba duk mun saba da wannan tunda mu muna yawan da'awa. Wa'azin ma ka daina. To in an daina wa'azi sai me? A wannan zamani da Allah ya kama, a cikin gidanka ma in kai wa'azi sai ka sake shi duniya ta amfana. Cikin ɗakin ka ma, kai malam, hasken Allah ba mai iya kare shi. Kuma har ƙarshen duniya ba za a rasa masu kare al'umma ba. Wannan abin baya da daɗi. Ko ƙasar kafirai ake kashe ɗan adam haka, ya kamata ranka ya ɓaci ka nuna baka ji daɗi ba. Ƙasar kafirai babu inda Allah ya ce a samu yara da mata da tsofaffi a ta kisa.